A yayin da ake ta kokawar neman shugabanci a majalisar dattijai, ku a ganin ku wa ya fi cancanta, wa ya dace da wannan mukami?
Eto, ga dukkan alama a kungiyance mun yi bayani, 'yan takarar nan dai guda uku suke daga kuma North East, inda ita party as APC ta nuna tana buƙatar a samu ɗaya daga cikinsu, sun da uku ba za su zama ba, dole sai an samu ɗaya. Kuma ga dukkan bincike, ga dukkan shawarwari da muka samu da kuma tuntuɓa da muka yi, duka ukun ba za ka ce ba za su iya ba. To amma kuma akwai wani ya fi wani, wani ya fi, saboda in na ce wani ya fi wani, mun tsaya mun yi x-ray ɗin duka uku. A cikin uku akwai Goje, akwai Lawal Ahmed, akwai kuma Ndume. To a nan sai mu fara da Goje. Goje mun yi bincikenmu, bincike kuma ta nuna akan cewa already akwai abubuwan da yake fuskanta a kotu na shari'a tsakaninsa da EFCC, na zargi da suke na wasu kuɗaɗe da suke zargin sa da shi akan lokacin da ya gwamna, na lokacin da ke gwamnan Gombe State. To kaga ba a wanke shi ba, yana fuskantar wannan shari'a. Muna ganin cewa in aka ba shi daman, za su iya amfani da wannan su indicting nasa, su dukufar da shi. Ko da yana da tunanin zai wani abu, za su iya amfani da wannan daman su ci gaba da ci masa zarafi, ya zama to duk abin da yake tunanin zai ma ba zai samu ya wani abu da zai taimaka ma arewa mu samu ci gaba ba. To sai na biyu, shi Lawal Ahmed da party ta ɗauka. Shi Lawan shi ma mun yi x-ray nasa, ga dukkan alama matsalarsa shine ba maganar ra'ayinsa bane, magana ne na wani ajanda na wani daga da ke zaune a Lagos, wani tsohon gwamna wanda yake da suna Bola Ahmed Tinubu, wanda yake amfani da shi a matsayin yaronsa. So muna tunanin cewa abu ne wanda yake dama ne aka ba North East. Muna ganin cewa kuma ajandan da suka sa a gaba ba komai bane illa biyan bukatan ya ga cewa ya kama National Assembly, shi mai gidan nasa kenan, dan saboda biyan bukatansa na tunanin cewa zai takara dubu biyu dubu da 2023 da kenan na ambition nasa na takarar shugaban kasa da yake bukata yi. So muna ganin in aka yi bari in Lawan din ya shiga kamar yadda muke tunani, muna tsammanin can ba wani abin da zai banda aikin su, arewa ba za ta samu komai ba. Already kuma mu muke cikin halin kunci yanzu, muna buƙatan wanda ke da kishin arewa wanda zai taimaka, tunda yake shugaban kasan ga dukkan alama mun ga an riga an sha gabansa a harkan, kuma sun mamaye ko ina, sun sa shi a tsakiya da yana da shugabanci ne, amma kusan duk wani amfani da ake amfani kudu ake ma aiki yanzu, musamman kasan Yarbawa. So a nan sai muna gudun cewa in aka ba shi dama, shi ma ba za a samu wani biyan bukata ba. Muna buƙatar mutumin da zai jajirce, wanda ya san mutuncin arewa, wanda zai ma arewa aiki. To sai muka ga cewa shi Senator Aliyu Ndume, a cikin duk ukun kai x-ray nasu, za ga cewa shi Ndume din ya fi su ga tarihi, yana da kishin arewa, kuma duk wani gwagwarmaya da ya yi akan arewa tun da ya shiga National Assembly, tun yana House of Reps member, gwagwarmaya yake na kare hakkin arewa, na kare mutuncin arewa. Kuma duk wani wahala da ta biyo bayansa da kyama da aka yi masa, duk akan kishin arewa ne. Duk wahalan da aka sha na lokacin Jonathan da suka yi masa kage da shari, da Allah ya sa kotu ta wanke shi, duk akan kishinsa na arewa ne. So kaga wannan mutum kana iya bashi amana, ka tabbata zai jajirce, zai kuma yi abubuwa ya nuna kishi ga arewa saboda arewa ta samu cigaba. Saboda halin da muke ciki yanzu, ba za mu iya haƙuri mu sa mutumin da zai zauna a wani matsayi na arewa wanda ba zai nuna kishi ga arewa ya taimaka ma arewacin ƙasar nan ba, ba za mu yarda da shi ba.
To amma akwai jam'iyya ta APC wanda already ta riga ta nuna wanda take ganin shi ne ya dace. Baka ganin kamar ko maganar na an ma riga an gama, tunda ita APC kila ita take da rinjaye a majalisa kuma ta nuna wani?
Ya kamata mutane su yi la'akari da cewa ita National Assembly ba gida ne na APC ba. National Assembly gida ne na sanatoci na Federal Republic of Nigeria. So saboda haka party tana da little or nothing da za ta iya contributing akan tsari nasu wanda ba doka bane a gidan. Babu doka na National Assembly ko doka na Najeriya da ya ce dole sai abin da party ta faɗa shi za a yi a National Assembly, babu shi. To saboda haka wannan wani abu ne wanda yake kaka ga tarihi, shi kansa shugaban party din na APC kaga ba za ku iya bashi amana ba, ba za mu bashi amana ba, saboda mun san yadda aka yi ya fito. Wani ne daga can Lagos, da the same day uban gidan shi Lawan din da muke magana, Tinubu, shine da the same shi din ya zo ya murɗa murɗa, ya yi danne dannensa, ya tabbatar ya ɗora Adam Oshiomhole saboda biyan bukatan kansa. Fatin kusan in ce fatin yanzu tana hannun Tinubu ne. So saboda haka wannan tsari ne na shirin su Na a kawo Lawan ɗin, shi kuma Oshiomhole dole ya aikin abin ya aikin wanda ya kawo shi ubangidan nasu gabaki ɗaya, saboda wani biyan buƙatar su da suke so su yi amfani da mulki ta koma ga kudancin ƙasar nan. Bayan wannan ɗin da aka yi, arewa ba ta samu wani amfani babban da kunci da wahala da masifan rashin tsaro da aka samu a cikinta, da wahala da talauci da arewa suka fuskanta. So mu a tunaninmu, duk wani gaba ko wani dama da wani zai samu mulki ta fita a arewa yanzu, ba za mu yarda da shi ba. Ta demokradiyya za mu ga mun yaƙe ta, mun kada ƙuri'ar mu, saboda ko zaɓen da aka yi na bayan na 2019 ta nuna alamar cewa arewa ta fi kowane rassa yawan ƙuri'u. To saboda haka za mu yi amfani da ƙuri'unmu, demokradiyya muke, mu tabbatar cewa kuma mulki ta zauna a arewa har in Allah ya masha Allah wanda muke tunani, banda ma gwamnatin Buhari, duk da yake ana kotu ba mu san abin da ta haifo ba. To in ma ta kai kenan, to muna tabbatar maka da cewa zaɓen da za a yi na 2023, za mu tabbatar arewa ta riƙe fawa. Za mu yi canvassing, za mu kawo waɗanda muke san cewa suna da kishin arewa su shugabanci ƙasar nan, su tabbatar sun taimaka ma Najeriya kuma sun taimaka ma arewa, ba irin wannan wanda mulkin ta koma gefe ɗaya a kudu ta ƙare ba. Arewa an bar mu da shan waƙa kawai da amshi, babu wani amfani da muke gani a cikinsa. So dole a lokaci irin na yanzu ana buƙatar mutum jajirtacce kamar Aliyu Ndume ya zo ya aiki don ya taimaka ma ƙasar, ya taimaka ma arewa, kuma zai yi.